To alhamdulillahi ‘yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan center namu mai ɓarota Islamic Medicine Center. A yau muna tare da wani baƙo da ya taso tun daga garin Kano don ya zo ya yi mana godiya game da aikin da muka gabatar mai na matsalolin rayuwa, kasuwancin shi da sihiri da kuma matsalolin iska da ke damun iyalin shi, wanda da mun nemi ma ba sai ya yi magana ba, ya ce a'a, ai man sana'a ilaikumul ma'arufa fakafi'uhu, duk wanda ya maka abu mai kyau to ka saka mai. Ya zo wannan kafa tamu mai albarka don yin godiya wa gare ni da kuma wannan cibiya tamu, kuma yana so ya bayyana godiyar shi ga al'umma, farin cikin shi ga al'umma, kasancewar samun mafita da ya yi akan abubuwan da ke damun shi. Kuma alhamdulillahi wannan baƙo sunan shi Malam Ibrahim Tasi'u daga garin Kano. Malam Ibrahim Tasi'u daga garin Kano, me ya kawo ka wannan kafa tamu?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allah gafarta malam, barka da ƙoƙari.
Yawwa, barkanmu dai.
Muna lafiya? Duk jama'a lafiya, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Ya ijtihadi? To Allah shi karɓa malam, Allah shi biya buƙata.
Amin.
Malam, abin da ya kawo ni wannan garin, na zo daga garin Kaduna, na zo daga garin Kano, na zo nan garin Kaduna domin in miƙa godiyata ga Allahu tabaraka wa ta'ala, miƙa godiyata ga wannan babban shehin malami da dangane da irin ƙoƙarin da ya yi min akan maganar harkar kasuwanci, dangane da abin da ya shafi na sihiri da ya taɓa ni ɓangare da harkar kasuwanci na, na samu naƙasu akan wannan abu tare da ɓangaren iyalina, dangane da matsaloli na iska. Shine na zo in yi godiya dangane da ƙoƙarin da ya min na samu biyan buƙata. Na zo wannan cibiya mai albarka in zo in nuna godiyata ga Allahu tabaraka wa ta'ala, in nuna farin ciki na ga wannan malami. Na tashi na yi takakkiya, na ce bari in zo in gabatar da kaina. Malam, ina godiya da abin da aka yi min dangane da irin ƙoƙarin da ka yi min.
Alhamdulillah.
Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, ya ƙara ɗaukaka, ya ƙara buɗi.
Amin.
Allah ya ƙara kusanci malam.
Amin, amin, mun gode. To al'umma da kuke kallon mu da sauraron mu daga sassanin duniya, wannan taimako da muke bayarwa abu ne wanda bai saɓa ma Ƙur'ani ba, bai saɓa ma hadisi ba. Hasali yawancin abubuwan da muke amfani da su ayoyi na Alƙur'ani da kuma itatuwa wanda Allah ya ce kulu war'au an'amakum, ku ci ‘'ya'yan itatuwa sannan ku yi kiwon dabbobinku. Wanda yawancin asraran nan akwai su a cikin littattafai na magabata, wanda in ka duba Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, ɗalibin Ibn Taymiyyah, ya yi littafi, sunan littafin ma Ɗibbin Nabawi, ma'ana magunguna na Annabi sallallahu alaihi wasallama. A cikin malamai na ɗari ko suna da littattafai da ya shafa haka, hakan nan malaman Wahabiyawa su ma suna da littattafai da ya shafa wanda ake amfani da shi ɓangaren abin da ya shafi sihiri da kuma ainihin iska. Ɓangaren Shi'a su ma suna da irin waɗannan littattafan. To saboda haka ba wani abu ba ne wanda ake gabatarwa a wannan cibiya tamu face abin da ya dace da Ƙur'ani da Sunna. Kuma duk inda kake a duniya idan ka neme mu, musamman ka nemi wannan namba 081 63 37 69 66, 081 63 37 69 66, insha Allahu rabbi ba sai mun ganka ba, kowane irin matsala game da ciwon sihiri, game da ciwon aljanu, game da matsala tsakanin mata da miji, game da matsala akan kasuwanci, game da matsala akan abin da ya shafi harkan ofis, harkan siyasa, game da matsala akan abin da ya shafi rashin lafiya, typhoid, malaria, hawan jini, ciwon hanta, ciwon basir wanda mai tsiro an kasa warkewa, irin ciwon HIV, irin ciwon ɓangaren jiki, irin ciwon asma, duk irin waɗannan ciwuwuka, insha Allahu rabbi ko mu ganka ko ba mu ganka ba, za mu gabatar da, za mu iya turo magungunan mu su same ka, sannan kuma za mu iya gaya maka abubuwan da za ka nema a inda kake kai amfani da shi kuma a samu nasara. To saboda haka muna godiya a wannan ziyara da ka kawo mana da kuma wannan godiya da kake mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.